أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ina jikanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا، إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana wannan rana ta Lahadi 26 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447, wanda ya daidai 15 ga watan uku 2026 miladiyya, a wannan majalisi na wato 29 kenan, majalisi na kusa da ƙarshe, inda a jiya muna nan dai a suratul Ghafir, mun tsaya aya na 22, yau za mu tashi aya na 22 ko? Na'am? Wanda da gobe insha Allah za mu rufe tafsirin bana, sai dai tafsirin mako-mako kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa kyawawan ibadu da muka aiwatar. Allah Ubangiji ya amsa mana ya sa mun dace. Na'am. Aya na 21, na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Na'am, bayan Allah ta'ala ya ƙarfafa nasiha ga mushrikan Larabawa da kuma yi masu razani game da sakamakon da ka iya samun su na ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fito na fito da suke da addininsa da yunƙurin ganin cewa sun ga bayan shi, sai Allah ta'ala ce su ɗin sun gafala ne, ba su da masaniya game da al'ummomin da suka shuɗe. Awalam yasiru fil ard, shin ba sa tafiya ne a ban ƙasa? Suna yin kai komo, suna fatauci, suna tafiye-tafiye, suna tafiya na neman abinci, kasuwanci da sauran abubuwa na kayan masarufi, suna zuwa ƙasashe. A hanyarsu na tafiya suna ganin abubuwa wanda suka faru a baya. Shine Allah ya ce awalam yasiru, shin su kafirai sun gafala ne, ba suna tafiye-tafiye ba a ban ƙasa? Fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, si dubiya, si nazari ya ƙarshen waɗanda suka kafirce a gabaninsu, ya ƙarshen su ya kasance. Shine kaifa kana aqibatul ladina kanu min qablihim, ya ƙarshen masu ƙaryatawa kafirai irinsu ya kasance. Waɗannan kafiran da suka gabace su kafirai ne waɗanda kanu ashadda minhum quwwa, sun kasance sun fi su tsananin ƙarfi, ƙarfi na jiki, ƙarfin iko, ƙarfin mulki, ƙarfin arziki, wa atharan fil ard, kuma sun fi su tasiri a ban ƙasa. Domin Allah ta'ala ya ba su imkani, ya ba su dama na sarrafa dukkan wata dukiya da suke gani ko suke iya haƙowa ko su sarrafa shi, waɗanda yake kan tuddai da wanda ke cikin teku duka. Allah ta'ala ce wa atharan fil ard, Ubangiji ta'ala ya ba su tasiri a ban ƙasa. Amma da suka ƙaryata, fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim, sai Allah ta'ala ya damƙe su sakamakon zunubinsu. Shine Allah ta'ala ya halakar da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lut da mutanen Shu'aib da ire-irensu da yawa, wanda bai ɓoye ma Larabawa wannan wato tarihin ba. Ilimi ne wanda sun san shi, wasu ma garuruwan suna shuɗewa, suna tafiye-tafiye a lokacin da za su tafi Sham da sauran garuruwa daban-daban. Allah ta'ala ce wa ma kana lahum minallahi min waq, ba su da wanda ya kare, wanda zai kare su lokacin da Allah ta'ala ya nuface su da azaba. Kamar yadda kuma idan kuka yi aiki irin nasu, babu wanda zai kare ku daga azaban Allah. Shine wa ma kana lahum minallahi min waq. Duka waɗannan da aka halakar wanda kuna da tarihin su, ba su da wani wanda zai kare su daga azaban Allah kamar yadda ya faru da su. Zalika bi annahum kanat ta'tihim, wancan abubuwa da kuka sani da ya faru da al'ummomin da suka shuɗe a gabaninku ya faru ne domin kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat, ya kasance manzanninsu suna zuwa masu da hujjoji. Shine wahayin da Allah ta'ala yake aiko su da shi, da dalilai da kuma mu'jiza wanda yake saba ma hankali, amma kuma a ce sun zo da shi domin ya ƙara ma mabiyansu imani, amma hakan sai ya sa su saba. Kamar misali mutanen wato Salih, Samudawa, kaga an ba su mu'jiza ta me? Ta naka, taguwa. Haka mutanen Annabi Musa, wato Fir'auna kenan, su ma an ba Musa mu'jiza da ya nuna musu abin da ya shafi macijiya ko sanda in ya jefa ta zama macijiya, da sauran haske da yake fitowa daga gefen shi. Duka wani Allah ta'ala ce kanat ta'tihim rusuluhum bil bayinat fa kafaru, amma duk da haka suka kafirce, fa akhadhahum Allah, sai Allah ta'ala ya damke su damka irin wanda yake makafirai, domin innahu qawiyyun, lalle Allah ta'ala shi din mai tsananin ƙarfi ne, Shadidul iqab, mai tsananin uquba ne ga waɗanda suka saba masa. Wannan shine dalilin da yasa Allah ta'ala ya damƙe su, domin shi qawiyyu ne kuma shadidul iqab, mai tsananin ƙarfi ne kuma mai tsananin wato uquba ne ga wanda ya saba masa. Kaga wannan razani ne ga wato mushrikan Larabawa da kuma dukkan wanda za su yi ɗabi'u ko halaye irin nasu. Domin duk lokacin da aya kaji ana bayani aka ce maka wannan ana yi da mushrikan Larabawa, domin dan su ta sauka, ba ana nufin dan su kaɗai take hukunci ba ko? To wannan ke nuna tabbatan ƙa'ida na cewa al'aqilu man i'tabara bi ghairihi, mai hankali shine wanda ya ɗau izina da waninsa ko? Mai hankali shine wanda ya ga wani sai ya ɗauki wato darasi a rayuwar wani, wato shine mai hankali, wanda da nake kaza wani yayi kaza irin nawa, ya ƙarshen shi ya kasance, ko da muke yin kaza wasu sun yi iri kaza, ya al'amarinsu ya kasance. To wannan shine mai hankali, wanda yake da auna rayuwar shi da rayuwar wani. Amma wanda kawai yana gani zai iya yi ya ci nasara ba tare da ya lura da wani ya yi irin shi ya ci nasara ba, to wannan shine marar hankali. Allah ya tsare mu. Kuma wannan sunna ta Allah, tsarin Allah na halittansa shine yana kama mutane ne sababin zunubinsu ko? Domin Allah ta'ala ya faɗa, fa akhadhahumullahu bi zunubihim, fa akhadhahumullahu bi zunubihim. Kaga zunubi shine sababin azaban Allah take sauka a ban ƙasa. Wannan kuma tsarin Allah la tatabaddal wa la tatahawwal, ba ta canzawa kuma ba a iya musanta ta. La tabdil li khalqillah. In dai akwai zunubi to akwai fushin Allah a wurin. In dai akwai dogewa akwai zunubi to akwai azaba da za ta zo. An gane ko? To kuma wannan ke nuna cewa idan Allah ta'ala ya nufaci ma wani azaba ta duniya ko ta lahira, azaban duniya shine jarabawar rayuwa, fitina da musibu da bala'ai. Idan Allah ya nufaci mutum babu wanda ya isa ya kare shi. Da haka sai dai a nemi kariya a wurin wa? A wurin Allah ko? To wanda kuma ya tuba sai Allah ta'ala ya tsare azaban shi daga sauka a gare shi kenan. Na'am.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قال اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عزت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Na'am, bayan duk wancan wa'azi da Allah subhanahu ta'ala yake makafirai na cewa awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim, cewa ba su la'akari da al'ummomin da Allah ya halakar a gabaninsu ba, sai Allah ya ci gaba da yi musu wa'azi da tunatarwa. Walaqad arsalna Musa bi ayatina, haƙiƙa mun aika da Musa da ayoyinmu. Ayoyin nan su ne tis'i ayatin din, ayoyi guda 9. Ayoyin sanda ta zama macijiya ya damƙe ta ta dawo, haske a gefen aljihunsa ko tsakiyar rigansa ko gefensa, wato addu'a da yama wato Fir'aun da mutanensa lokacin da ka tsananta wurin cutar da shi, cewa Allah ya jarabce su da fari, farin kuma ya zo suka samu shekaran yunwa, addu'a ta wato jarabawan kwaɗi, jini, duk waɗannan abubuwa Allah ta'ala ya ce mun ba su duk ayoyi da za su dawo zuwa ga Allah, da kuma amsa kiran Musa alaihi salam Wa sultanin mubin, da kuma hujja mabayyani, shine wannan na sanda da a ciki tafi girma ko, shine jefa sanda ta dawo ta zama macijiya, sannan kuma ya riƙe ta ta dawo sanda. To duka Allah ta'ala ce ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa Hamana, da wazirinsa. Shi Hamana waziri, in an ce waziri wani lokaci yana fin sarki ko, sannan kuma shi waziri shine makofin sarki. To da haka wazirin fir'auna Hamana shi ma ya zo a cikin mai lissafi na waɗanda Allah ya aika ma saƙo. Shi yasa a wurin halakarwa aka ambace su tare da fir'auna a wani wuri ko. Wa Qarun, haka kuma Qarun, duk da Qaruna baya cikin mutanen fir'aun, Qaruna daban, baya cikin mutanen fir'aun, shi na cikin Bani Isra'ila ne, amma ana hada shi saboda tsananin kafirci shi na butulce ma ni'iman Ubangiji bayan ya roƙa a bashi. Allah ta'ala ce faqalu sahirun kadhab. Da suka rasa amsa da za su baiwa Annabi Musa dan a guje shi, su sama mutane shakku game da shi, suka ce sahir, ai wannan jefa sanda da yake sihiri ne ko, kadhab, mutum ne makaryaci, wato wanda rayuwarsa gaba ɗaya akan ƙarya yayi ta. Wannan ya faru ne daga wa? Daga Fir'aun. Yanzu Fir'auna a matsayin uba yake wurin wa? Musa, amma shine yake cewa Musa kazzab ne. To kaga wanda aka ce shi ne matsayin uba gare ka kuma yake aiwata ka ko yake faɗin mummunan kalma akan ka, za a fi kusa da yadda, ko da ba haka ba ne. Akan samu aka samu akasin haka, amma kuma ya fi kusa da a yadda, ba shi ya riƙe shi bai faɗa wannan, to ai shikenan tunda ya faɗa haka yake. To amma kuma hakan ba haka yake ba. An gane ko? Allah ya ce falamma ja'ahum bil haqq, yayin da Musa ya zo musu da gaskiya tsantsa, min indina, wanda yake saukake ne daga gare mu, inji Allah, qalu qutulu. Wato lokacin da ya bayyana ma Musa sakamakon bincike na masirtansa da bokayensa cewa mulkinka yayi kusa ya ƙare ya rushe ta hannun wani yaro da zai fito daga mai waɗanda ake ware masu wariya, wanda ake kaskantar da su, ake musguna musu, wato ana nufin dai daga Bani Isra'ila. Da aka wannan tunani sa Fir'auna dan mataki mai na kashe 'ya'ya maza, tunda an ce namiji ne zai haka. Shine Allah ta'ala yake kawo mana qalu qutulu abna alladhina amanu. Da haka sai suka ci ku kashe 'ya'yan waɗanda suka imani, wato 'ya'yan Bani Isra'ila. An gane ko? Abna alladhina amanu ma'ahu, 'ya'yan waɗanda suka yi imani tare da shi, shi Annabi Musa kenan. Wastahyu nisa'ahum, kuma ku ƙyale matansu, wato ku wanzar da su a raye, su matan kada ku taba su. Allah ya ce wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Kaidin kafirai bai kasance ba face cikin hasara da bata. Na an ce kafirai ana maganan Fir'auna, ana nufin ba wai shi ma Fir'auna ba, duk wanda zai yi makirci irin na Fir'auna dan ya ga cewa ya dasa shi hasken Ubangiji ko hasken addini, to ba zai iya ba. Ba wai Fir'auna kadai ba, duk wanda za su bi tafarkin shi wurin aiki irin nashi. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Kaidin kafirai ba zai kasance ba shi cikin mai hasara. Za su shirya kaidin da makircin, amma ba zai tasiri ba. Kaga wannan kuma haka yake har zuwa tashin alkiyama. Duk kaidin kafirai game da musulmai, duk kaidin kafirai game da addinin Allah za su yi, zai girmama, zai hayayyako, amma ƙarshe za su ga bai wani tasiri ba. An gane kuma da muke gani rashin tasirin wato Turawan yamma akan me Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen musulmi na duk duniya, hatta Afirka, har yau ba su taɓa cin wannan nasaran ba. Kai da a ce wannan nasaran ba kariya ba ce ta Allah, to ai da cincin sun ci nasarar. Mutanen da abincinsu, abincinku da maganinku da iskanku da madogaranku ta kimiyya da makamanku daga wurinsu ne, kuma suke tsananin ƙiyayya gare ku, amma har yau sun kasa cin galaba a kanku. Me yasa? Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Kaidin kafirai baya taɓa tasiri, sai dai ya tasiri cikin hasara, kaman ma ba a yi ba ko. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun. In dai kashe biliyoyin kuɗi, dala biliyoyi dan a kauda musulmai, Allah ya ce fasayunfiquna, za su ci gaba da yi, thumma takunu alaihim hasara, sannan zai zama ƙarshe asara a gare su. Yanzu ƙasar America tana dubin dubatan asara duk kowane shekara tun daga 2000 har yanzu bata daina kashe maƙudan kuɗi akan musulunci da musulmai ba, amma ba taɓa cin nasara ba har yau. Sai da Allah ya ce fasayunfiqunaha, amma summa takunu alaihim hasara, zai zama hasara a gare su, summa yughlabun, sannan ba su taɓa tsammanin ta ina za a ci galaba a kansa, amma Allah ya ce za a ci galaba a kansu. Wannan shi ne imanin dukkan wani mumini.
Kuma Qur'ani ne yake ba mu labari. Kaga anan wa ma kaidul kafirin illa fi dalal. Fir'auna ne wani irin wato tsari na ganin bayan musulunci da musulmai. Wannan tsarin ba a taɓa yin irin shi ba, har yau ba a taɓa yin irin shi ba. Wanda ake ƙoƙari a depopulation da ake so a rage mutanen duniya, wannan wani daban ne, amma bai kai na Fir'auna ba. Cewa duk wani ɗa namiji, mace tana haihuwa ne ba tare namiji ba, duk wani ɗa namiji a ina, ai bai kai da shi da wannan makircin Fir'aunan da wanda kuma suke cewa a rage adadin mutane, wanne ne yafi? Kaga a cikin rage adadin mutane akwai wauta a ciki. Wanda suka rage ba za su haihu ba? Kaga hauka kenan. A rage adadin mutane, to wanda suka rage su ma su haihu kenan. To kaga wannan kuma shi na Fir'auna shi yafi muni, cewa duk wani namiji to a kauda shi tun daga jaririn takan shi. Amma Allah ta'ala ce wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Kaidin kafirai ba ta taɓa tasiri face ta tasiri a cikin bata da hasara. Allah ya ƙara musu batan basira. Wa qala fir'aunu dharuni aqtul Musa. Da haka Fir'auna da ya ga cewa fa tasirin Musa fa ƙara girma yake, kuma Musa yanzu idan shi me ya bushe, gashi ya riƙe shi abincin shi. Ku duba wani iko na Allah, ya tsara a kashe mazaje, amma wanda zai kashe shi din Allah ya hana ya kashe shi. Aka haife shi, aka ce kai din wanda kake jira ya zo din ma ka ɗauke shi ka rene shi a gidanka, ka ceci abincinka, ya sha ruwanka, ka ɗauke shi a cinyanka, ko ka kashe mai mafi tsadan dukiyanka. Kaga wa ma kaidul kafirin illa fi dalal kenan. Da haka a wannan lokacin da ya ga cewa fa al'amarin ta tabbata, da aka ce wa qala fir'aun, fir'aun ya ce zaruni aqtul Musa, ku ƙyale ni da kashe Musa. Wa zai ƙyale ka? Dama an riƙe ka ne? A alaman karaya ya zo kenan, ko alaman karaya ya zo. Ƙwarai da gaske, me da kaidin makirai ne. Kaga yayi kaidi, ƙarshe kuma ta fada akan shi kenan. Ka gane ko? To kaga wannan tun ana kurarin ƙasashe masu ƙarfin iko da mulki ana musu barazana, wai sai gashi ƙasan da mu ba ruwan mu an zo an ce ba ana ta bambami, ba lalacewa bane, ai ruwa ne ya ƙare wa ɗan kada. Mu da dama mu muna jira ku zo ku ƙara samu, shine har yanzu kuna ta babatu akan mu. Kaga Fir'auna shi ma irin abin da yake da ya ce ku ƙyale ni in kashe Musa, daman wa ya riƙe ka? Ku ƙyale ni in kashe Musa. Ka kenan yana so ya nuna ma 'yan fadansa cewa dan su ne fa yasa bai ga bayan Musa ba, ba wai dan ba zai iya ba. Yanzu power shi yake so retaining. Wato dan ku ne yasa, dan kun ki ƙyale ni na kashe shi ne, ku ƙyale ni mana da na ga bayan shi ko? Kamar ya fara bayyana ma mutanen majalisar cewa Fir'auna yana jin tsoron Musa. Fir'auna lalle Musa zai ga bayan shi. Shi kuma yana so ya nuna musu ne domin Allah ya bashi mai tsananin ilimi. Fir'auna za ga a cikin al'amuran shi akwai ilimi. Sai ya jefa musu mai shakku, ai dan ku ne ban ga bayansa ba, ku ƙyale ni mana na kashe Musa. Sai wasu suka ce, kaman wasu sun ce to kai Fir'auna idan da gaske yana da ubangijin nashi, in ka kashe shi fa ya zo ya Allah ta'ala kuma ya mai ya ramako a kanka. Sai ce wal yada rabba, ya kira ma ubangijin nashi mana, ashe yana da shi. Kai da kace ba wani ubangiji, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, yanzu kuma ka ce wal yada rabbahu, ka ƙara tabbatar da akwai ubangijin nashi kenan. Sai Musa ya Fir'auna ya ƙara amfani da wata hikima ta siyasa. Inni akhafu an yubaddila dinakum, ni fa ina ji maku tsoron kada ya canza muku addinin ku ne. Ni fa ina yin maslaha ce ta in tsare ku addinin iyaye da kakannin kafa mutumin nan ya canza muku. To kaga kuma akwai masu barbashin iyaye da kakanninsu, da haka anan ya gama da su. Aw an yuzhira fil ardi al fasad, ne ina maku wannan yaƙin ne domin ban san Musa ya bayyana da barna a ban kasa. Wato zaman lafiya nake so da limana, ban san ta'addanci ko? Sai a ce masu riko da addini su suke yada ta'addanci, su kuma asalin 'yan ta'addan kuma ana suna neman haƙƙinsu ne. Wanda kawai yake jan aya yake kawo hadisi za ce shi ta ɗan ta'adda ne, wanda kuma ya riƙe makamin shi kuma yana neman haƙƙin shi. Kaga wannan fikira ce ta wa? Ta Fir'auna. Fikira ce fir'auniya. Aw an yuzhira fil ardi fasad. Wa qala Musa, Musa da yaji haka yace inni uqtu bi rabbi wa rabbikum, lalle ina neman tsari da ubangiji na da ubangijinku daga sharrin min kulli mutakabbirin, daga makircin dukkan wani mai ji da kai da dukkan wani mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai yi imani da ranar sakamako ba. Domin galiban kaga mutum na zalunci baya kowage, To bai san akwai ranar sakamako ba, bai san akwai ranar kin dillanci ba. To kaga wanda ke sa Fir'auna wannan abin da yake yi, to kenan bai san akwai ran da Allah ta'ala zai tada shi ba, wanda kuma ya fara ganin sakamakon shi tun a duniya. To duk wannan kissa a taƙaice akwai lallashi ga manzon Allah sallam da kuma ɗaukan shi akan haƙuri da ɗaukan cutarwa akan halin da yake akai, domin lokacin ana tsaka da wahalan garin Makka ne. Wannan cutar wanda ake masa ya kai tsananin da ake bashi labarin Musa da Fir'aun. Kaga duk wannan matsayi ne wanda takwaransa ya shiga, da anan sai ya saukar da nashi damuwan ko. To kuma wannan ke nuna cewa wato rufewa, wato akwai wato tauriya da azzalimai suke kowane zamani na yin ƙarya ga mutanen kirki ba zai ƙare ba. An gane ko? Kaga sun ce Musa sahirun kazzab, amma sahirun kazzab din ne ba sahirun kazzab ba ne. Na biyu kuma ya ce inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi ardil fasad. Kaga duk wannan yana kawo wasu fikira ce da tunani dan me ya jingina ma mutumin kirki sharri. To irin wannan fikira ta Fir'auna to ba za ta taɓa gushe ba a cikin azzalumai. Idan azzalumai suna zalunci, matuƙar wasu za su fito su bayyanar da zaluncin su, to za a masu sharri kuma za a masu ƙazafi. An gane ko? Irin waɗanda za a ga da mutum za a samu jajirtacce ya faɗi gaskiya, to ta ko ina ya ringa samun mai ƙage da ƙazafi ko? Sai dai in Allah ta'ala ya kare shi, kamar irin halin da Dr. Ahmad Gumi yake ciki. To ga wani yanayi ne wanda shi ne zai iya wata magana, amma in yi maganan sai a zama ƙasashen duniya su haye ko ciki da waje a kan shi. Saboda me? Haka tsarin azzalumai, sai a danganta mai wannan, a danganta mai wannan, a danganta mai wannan. To me yasa suke haka? Domin su ruɗa ka, su rikita ka. Idan ka ruɗan da haka shi kenan sai kai shiru ka daina magana mai a kansu. To kuma haka za su ci gaba da yi. To idan Fir'auna, fikira ce ta Fir'auna da yayi, ya jefa ma wato talakawansa da 'yan fadansa tunani akan shakku akan Musa, da haka duk abin ma da zai faɗa game da shi ba za su kalla ba, ta da ya riga mai ya ɓata shi. Ina fata an fahimci wannan. To kuma wannan ke nuna cewa tsoratarwa akan kisa shine ƙarshen ƙololuwan wato razanin da azzalumai suke wa masu gaskiya ko masu faɗa da su. Ƙololuwa shine su ce za su kashe. Daga kashewa, to idan Allah ta'ala ya ce ya cire maka tsoron wannan kisan, to shikenan zaka tabbata akan gaskiya. Amma matakar aka tsorata ka da wannan, aka ce maka za sai ka janye, babu ruwanka, to shikenan kuma an ci galaba akan ka. Kaga ce ya ce zaruni aqtul Musa, ku ƙyale ni na kashe Musa. To ku ƙyale ni na kashe Musa kenan ana so a tsorata Musa da me? Kisa. Musa ya tsorata da kisa, yace inni ughtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir. Kaga ya ce ma Fir'auna mutakabbir domin ba wani maganan tsoro, kuma lokaci ne na fida gaskiya ko? To haka kuma yake duk wanda Allah ya ganar da shi gaskiya kuma ya samu daman faɗanta, kada tsoratarwa da ƙazafi da ƙage da razani game da kisa ya hana shi isar da shi. Wannan shine izzan shi, ba abin da zai same shi sai ajalin shi yayi. Kuma wannan yasa Fir'auna ƙarshe sai da ya ga ƙasƙanci da wulaƙanci, Musa da Bani Isra'ila suka gawa Fir'auna yana ihu, yana neman taimako, yana cewa ni ma na yi imani irin naku. Ka ƙarshe Allah ta'ala muke roƙo ya nuna ma waɗannan azzaluman ƙarshen su, ya nuna ma waɗanda ake zalunta ƙarshen azzalumai a ko ina suke. To kuma wannan kenan mafi girma abin da mumini zai laɓe da shi, ya riƙo da shi, shine Allah. Kaga da Musa ya ga Fir'auna na maganganun nan, miyagun maganganu na ɓata shi da sanya tunani mara kyau akan shi, sai ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ni ina neman tsare da ubangiji na kuma ubangijinku ya tsare ni daga dukkan makirce makircen ku. Kaga lokacin da aka maka ca, to lokacin kuma da ya kamata ka makalkala Allah ko, kamar yadda Musa yake da. Na'am.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Na'am, har yanzu ayoyin suna ci gaba da kawo mana abin da ke kewaya tsakanin Musa da Fir'aun, tsakanin mutanen Annabi Musa da Bani Isra'il da kuma mutanen Fir'aun. Wa qala rajulun, sai wani mutum mu'min wanda yake mai imani, wato daga cikin fadan Fir'auna Allah ya bayyanar da wani wanda yake daman yayi imani da Musa. Tun lokacin da Musa ya zo da saƙon Allah shi ya yi imani amma ya ɓoye, bai bayyana da imanin ba. To sai Allah ta'ala yake ba mu labarin shi, wa qala rajulun mu'min, sai wani mutum mumini ya ce min ali fir'auna, wanda yana daga cikin mutanen fir'auna, yaktumu imanahu, wanda daman yana ɓoye da imaninsa. Da ya ji maganan kisa ya zo, kaga ba maganan ɓoye imani kenan. Annabin da ya yi imani shi za a kashe shi, to lokacin bayyana da imani yayi. Domin ya ce zaruni aqtul Musa, da aka sai ya buga zuciyar shi, kawai sai ya tashi a cikin fada. Ana zaune ga Fir'auna na ta hayyakowa, yana ta bambami, yana ta magana na hukunce hukunce da zartar akan Musa, domin ya yanke hukunci zai kashe Musa. Hukunci na ƙarshe da Fir'auna yake nan. Kawai sai wannan mutumin ya tashi. A taqtuluna rajula, yanzu zaka kashe mutum, an ya qula rabbi Allah, dan kawai ya ce Ubangiji shine Allah. Kaga yana faɗa ma Fir'auna gaskiya kirikiri ko? Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, alhali haƙiƙa ya zo muku da hujjoji daga Ubangijinku, ya zo muku da mu'jiza wanda ya keta hankali a ce wai mutum ne haka kawai ya kago shi, wannan Allah ne. Wa in yaku kadhiban, ya ce idan har mun wato mu ɗauka ma idan har ƙarya yake shi Musan, fa alaihi kadhibu, to ai kan shi ne ƙaryan mutum da Allah ya ce ma ba mu cutu da ƙaryan shi ba, dan me za mu kashe shi? An gane ko? Nan ya kawo dan a sassauta mashi, ya san hukuncin ba za ta yi kyau ba. Na ai bai bayyanar da imanin ba, amma ya bayyana da imani a matakin farko, amma ƙarshe ya fara me ku ɗauka ma in ƙarya yake, to kaga na za a ce to wannan ya yi imani ne ko bai ba, amma farko imanin ya bayyanar, domin ya ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, dan ya ce Ubangiji na shine Allah, ka aka kai ce ni ma na yi imani irin nashi. Na biyu kuma sai ce alhali ya zo muku da hujjoji, to kaga wannan hujjoji ke alamta ya bayyana da kalmar shahada a fili. An gane ko? Sai ce to man mu ɗauka ƙarya yake, to in ƙarya yake ai kan shi ya mu ƙarya, tunda ba mu cutu da ƙaryar shi ba, ya ce Allah ne ya aiko shi, to me muka cutu da shi? Wa in yaku sadiqan, amma kuma idan har gaskiya yake, mu ɗauka ma gaskiya yake. Malamai suka ce gabatar da maganan ƙarya kafin gaskiya nuna zaman gaskiya in ta zo kusa da ƙarya take. Da ya ce wa in yaku sadiqan, sai ce kuma wa in yaku kadiban, to zai zama cewa akwai shakku game da imaninsa. Amma tun da ya ce wa in yaku kadiban fa alaihi kadhibuhu, wa in yaku sadiqan, in kuma da gaske yake, kaga gaskiya yake, tunda gaskiya ta biyo bayan ƙarya, kuma gaskiya in ta zo tafiyar da ƙarya take ko. Yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, to sashin abin da yake muku alƙawari fa zai same ku. Wato abin da ake nufi shine razani da yake muku na azab, saukan azaba Allah zai iya samu ku inda gaske yake. Inna Allah la yahdi man huwa musrif, lalle Allah ta'ala baya shirya sadda wanda ya kasance dan ta'adda mai wuce gona da iri, kazzab kuma mai yawan ƙarya. Kaga a nan ya soki Fir'auna ta bangarori guda biyu, amma a tunaninsu na kafirai za su ɗauka kuma sukan wa Musa yake. An gane ko? Domin a lafazin da Fir'auna yake amfani da shi, kamar Musa ya zo da ta'addanci, kamar ya zo da bakon abu. Sai ce ya qaumi lakumul mulku, ya qaumi lakumul mulku al-yawm, ya ce wannan mutumi wanda ya bayyana da imaninsa da kuma cewa bai yadda a kashe Musa ba, sai ce ya ko mutane na, lakumul mulku al-yawm, ku adda mulki yau, zahirina fil ard, kuna masu rinjaye a ban kasa.
Yau Allah ya ba ku iko, ya ba ku dama, amma ku sani in kuka ja da al'amarinsa da gaske kuma nashin ne, faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana, wane ne zai iya taimakon mu daga fushin Allah da azabansa in ya sauko mana da shi ko ya aiko mana da shi? Kaga wannan ya ci gaba da wa'azi kenan cewa su shiga taitayin su, kar su taba mai waliyin Allah ko kar su taba masoyin Allah na gaske. Idan har ya tabbata Allah ya aiko shi fa, yau ku adda mulki kuma Allah ta'ala yana iya kwacewa ya bashi ko. Da haka da Fir'auna ya ga cewa in ya bar wannan mutumin ba zai mai da mai fadarsa majalisin wa'azi ko majalisin wa'azin ƙasa. Sharaf sai Fir'auna ya ce, qala Fir'aun ma urikum illa ma ara, ni fa ina nuna muku abin da Allah abin da na fahimta ne, ina nuna muku, ina neman shawara, ina ba ku shawara ne saboda irin abin da ni ma na gano na daidai. Wato duk maganar da nake faɗa ina faɗa muku shawara ce mai kyau, ku bi ta. Ma urikum illa ma ara, ina nuna muku abin da na gani ne, wato na san abin da ba ku sani ba. Wa ma ahdikum illa sabil rashad, ba wani wuri nake shiryar da ku zuwa gare shi face tafarki madaidaiciya. Wato ina shiryar da ku ne zuwa ga tafarki madaidaiciya, in jiwa in ji Fir'auna. Yanzu Fir'auna yana wa'azi, ya ce yana shiryar da mutanensa ne tafarki madaidaiciya. Wannan ke duk ƙarya aka same ta to sai an lulluɓe ta da gaskiya kafin ake iya mai amsanta. To kada ka ruɗu da cewa wani yana kan ɓata ya kawo dalilan ɓatansa ka ce to ai shi ma ya ba da hujja. Dama duk lokacin da ake so a yaƙi mai gaskiya to sai an munana ta ta gefenta, ta bayanta. Haka lokacin da ake so a tabbatar da ƙarya sai an raba ta da mai da gaskiya. Wannan ɗabi'an mutane ne. To kaga wannan ke nuna cewa wa'annan mutane, wato wannan mutumin babu ko shakka mutumi ne wanda Allah ta'ala ya bashi wato dacewa da yin imani da Annabi Musa tuntuni. Wasu na gani ɗan baffan Fir'auna ne, na kusa da Fir'auna ne sosai, har malaman tafsiri suke sanya mashi suna da Sham'an, cewa sunansa kenan. To amma duk waɗannan abubuwa suna iya tabbata ko su zama ba suna ba haka ba ne, dan ba damuwan sunan ba. Ka wani tambaye ka wani me sunan mutumin nan da ya miƙe a majalisin Fir'auna ya ce a taqtuluna rajula, me riba in ka san sunan ko rashin sanin sunan? Ka san dai akwai wani mutumin da ya haka, shine damuwan. Da kaga wannan ke nuna me darajar irin shi ko. Shi yasa wannan mutumin ake tattauna tsakanin ma da shi da Abubakar wa yafi. Ana samun mu'in haka a surati Yasin mun magana akan Habibun Najjar, waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a ko. To ana samun, duk aka samu mutanen banza to sai an samu wani yana da ra'ayin gaskiya amma yana tare da su ba yanda ya iya. A ko ina akwai waɗannan mutane, in suka samu dama su daga sun zo sun faɗa wa mutane fa ga shirin da ake kuɗin mataki, ko da ba sa tare amma ba sa jin daɗi, saboda wannan ɗabi'a na ɗan adam akwai jin tausayi da adalci a cikin zukatan shi. Kun ga akwai ɗabi'a wanda Allah ke halittar mutum da shi kyawawa, to yana iya zuwa ɗabi'an a kafiri ma. Kafiri ka gan shi adali, ka gan shi mai amana, ka gan shi mai gaskiya, ka gan shi mai tsoron Allah ɗin, wanda yana kafa kafa da haƙƙin mutane, kuma kafiri ne. To a ko'ina ana iya samun irin waɗannan mutane, kada ka ce duk gaba ɗaya kafirai kaza ne. To kaga wannan kuma gashi Allah ya riga ya ce yaktumu imanahu, wannan gashi an ci sa'a ma mai imani ne. Da haka shi Abubakar ya bayyanar da imaninsa, domin shi ma shine rajulun yaktumu imanahu min hadhihi al-umma. A cikin wannan al'umma shine rajulun yaktumu imanahu, wanda kuma min ali Quraish ne, yana cikin Quraishawa. Da haka lokacin da ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da haka shi ma ya ɓoye imani shi. Musan matakin imani na farko a ɓoye ko an yi da'awa sirriya ce, da'awa ce ta raɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same ka a kewan Ka'aba kana zaunan ka, in ya ga alamar nagartanka da neman gaskiyanka da gaske, sai ya zo ya zauna kusa da kai, sai ya ce maka Allah ya aiko ni da kaza, ko ka yadda ko ka yadda. Sai ya je wurin wannan, sai ya je wurin in ku samu wannan ƙofa ya a ɓoye yake da awan. To lokacin Abubakar shine farkon wanda ya imani. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara gano yana isar da da'awa, sai aka zo aka fara neman cutar da shi. Lokacin da Abu Talib yayi wata tafiya, Har ya zanto cewa man'a da ke tattare manzon Allah ta fara gushewa, ana ganin to tunda ba babbansa da ke hanawa mu kau masa. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ankara ba ga an turo mishi mazaje sun fara dukan shi. Abubakar a lokacin kawai sai ya rugo da gudu. Yanda wannan mutumin ya ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, haka shi ma Abubakar ya ce a taqtuluna rajulan, ya zo yana kare manzon Allah, shi ake duka, ya hana a daki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Sai suka ce ah, kai ma ka imani ne, don ba sani ba. Kawai sai suka bar manzon Allah suka rufa mashi, suka mashi duka har sai da ya suma. Bayan ya faɗaka yana farka ya ce aina rasulullah, ya ce ina manzan Allah, yana raye ba a taɓa shi ba. To kaga sai ake ganin Abubakar ba a taɓa samun irin shi a wata al'umma ba. Yanzu wancan mutumin kaga yayi bajinta a gaban Fir'auna, amma ka auna bajintan Abubakar ko za su haɗu? Ba za su haɗu ba. An gane ko? Daka shi Abubakar shine afdalu min mu'min ali fir'aun, afdalu min mu'min wancan mutanen, wancan Allah wa qala rajulun wa jaa wala can surati Yasin, wa jaa rajulun yas'a ko. To wancan mutum ɓangaren abin da ya shafi mutanen nan waɗanda aka aika, Annabi Isa ya aika da almajiransa da muka kawo kisansa a surati Yasin, to shi ma ya fi shi. Haka kuma duk wanda za ka kawo, domin Abubakar bai ɓoye imanin shi ba, ya bayyanar da imanin shi lokacin da ake buƙata ya bayyanar da shi. To wannan ke nuna darajan wato mutum lokacin da ya samu dama na bayyanar da imanin shi, ko da zai cutu, to ya bayyanar da shi. Wannan na ƙara mashi matsayi da daraja a wurin Allah. Haka kuma za mu gane fasahan wannan mutumin. Wannan rajulun yana da fasaha ko a cikin maganar shi, domin a cikin maganar shi akwai bayyanar da imani hakikaninsa, akwai kuma kariya daga cutarwan azzalumai. Ko a kowace gaba in yi magana kuma sai ya rufa, kakko rufa mun. Sai ya sa ma Fir'auna da ya tashi ma magana ya rasa ya wani hukunci zai ma mutumin nan, sai ce ma urikum illa ma ara, ni fa wannan shawara nake ba ku, kada ku bari wannan yarin ya fi ƙarfin mu, kada mu bari waɗannan mutane ƴan ƙanana su zo su raba mana kai, su kawo mana saɓanin da muka sani tun daga iyayenmu da kakanmu. Kaga bai iya yin magana ɗaya ba, har yanzu ba a ce Fir'auna wani hukunci yawan mutumin nan ba, sai dai kawai dai wato ijtihadin malaman tafsir da sauran malamai masu bibiyan ayoyi, amma babu wani nasi da ya nuna Fir'auna ya hukunta wannan mutum kamar yadda ya ma waɗancan gunduwa gunduwa da sauran abin da ya ma. Wato kaga nasi ya nuna matarsa ma bai ƙyale ta ba, amma wannan saboda ƙwarewan zancen shi ba a kawo cewa Fir'auna ya masa wani hukunci mai zafi ba ko, bal ma ya kamata a ce a siyakin ayan a kawo raddi da Fir'auna ya masa. Wannan ke nuna idan mutum Allah ta'ala ya bashi dama na bayyanar da gaskiya, to in zai samu yayi abin da zai faɗe ta ba tare da ya cutu ba, ko ba bara'a ba ce, ƙwarewa ne ka zo ka ce kai duk abin da zai faru ya faru, ko komai ta fanjam fanjam. Akwai gaskiyan da ake buƙata a faɗe ta amma da hikima. Kada ka ce ai tunda kana kan gaskiya duk abin da zai faru ya faru. Kaga wani lokaci yanzu in kai abu sai a neme ka sama da ƙasa a ɗauke ka, da yawa ya samu da cikin wasu muna ganin su har yanzu ba labarin su, ko ba ka ba ne. To ba bara'a bace ta musulunci ka ce za ka faɗa komai in ma duniya da sama da ƙasa za ta haɗe. Kaga wannan ya faɗa gaskiya a inda tafi tsaurin faɗa, amma Allah Ubangiji kuma ya tsiratar da shi sakamakon me? Iya maganan shi, sakamakon iya maganan shi. To kaga wannan akwai izina ga dukkan wani mai da'awa a kowane zamani, dan akwai jikokin Fir'auna suna nan, an gane ko, wanda ma sun fi Fir'aunan ta'addanci. Allah ya mana tsare. Na'am.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Wannan mutumi wanda ya ɓoye imanin shi yanzu yake bayyana da imani, ya samu dama da ya ci gaba da isar da saƙon Allah shi ba. Yana ta Annabi Musa. Wa qala alladhi amana, Allah ta'ala ce wanda ya imanin nan ya ci gaba da cewa ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum mithla yawmil ahzab, lalle ina ji muku tsoron kwatankwacin azaba da ya faru da mutane waɗanda suke rundunoni, shine yawmul ahzab, shine yinin da Allah ya halakar da rundunoni daban-daban, wato jama'a da Allah ya halakar, yinin da Allah ya halakar da mutane jama'a jama'a, su ne mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa. Kaga wannan mutum da labarin waɗanda Allah ya halakar, ya ce ina ji muku tsoron irin abin da ya faru da waɗancan mutanen wanda kuma kuna da tarihin su ya faru da ku. Mithlu da'abi qaumi Nuh, misalin wato al'adan mutanen Nuhu ko shine al'ada mummuna ta kafirce ma Allah da fito na fito da sako da kuma ƙoƙarin halakawa annabin Allah, wanda kaga annabi Nuhu an yi yunkurin kashe shi ba so ɗaya ba so biyu so ba adadi. Wa Ad, haka kuma Adawa su ma sun yi yunkurin kashe wa annabi Hud. Wa Thamud, Samudawa ma haka, wallazina min ba'dihim, da kuma waɗanda suka zo a bayansu. Kaga kenan yana ci gaban su wa'azi shine su ɗau izina game da abin da ya faru da al'ummomin da suka shuɗe masu hali irin nasu. Duk wancan mutumin ke wannan wa'azin. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad, Ubangiji ta'ala ba yana nufin ya zalunci bayansa ba ne, da haka shi yasa yake aiko masa da dan sako. Kenan yana so ya ce kuma ku ba dan saƙon ku. Allah baya nufin ku da zalunci haka kawai ya halakar da ku ba tare da kun ƙaryata sakonsa ba. Wa ya qaumi, haka ya ci gaba da cewa ya ku mutane na, inni akhafu alaikum yawmat tanad, lalle ina ji maku tsoron abin da zai iya faruwa da ku ranan yekuwa, ranan shela, ranan kiran mutane da sunansu, shine sunan ɓangarorin da yake sakamakon su, shine a ce ashabul janna, ashabun nar. Ranan nan ɓangare biyu ne, ko ƴan aljanna ko ƴan wuta. To yawan kiran ashabun nar, ashabul janna sai zama yawmut tanad, ranan kira. Za a yawaita kiran mutane da yekuwan sunayensu da kuma sakamakonsu. Yawma tuwalluna mudbirina, ranan da kuke juyawa gaba da baya a cikin wuta, ku je baya ku dawo kuna neman maguda inda za ku guje ma azaban Allah. Kaga yana ci gaban su wa'azi. Yinin da idan aka fara muku azaba za ku nema inda za ku gudu, ku yi gaba ku yi gaba ku yi baya, amma ba ku da matsira. Malakum min Allah min asim, ba ku da wani wanda zai tsare ku daga fushin Allah a wannan yinin. Wa man yudlillahu fama lahu min had, wanda duk Allah ya batar da shi babu mai iya shirar da shi. Kaga abin ta bunƙasa. Mai da'awa daga kaɗan ya koma mai girma kenan. Allah ta'ala ce wa laqad ja'akum Yusuf min qabl, ya ce haƙiƙa Annabi Yusuf ya zo muku a gabaninku, wasu ya zo muku da saƙon Allah. Annabi Yusuf shine ɗa ga Yaqub ko Yaqub ɗa ga Ishaq, Ishaq ɗa ga wa Ibrahim. Allah ya ce min qabl bil bayyinati, ya zo muku da hujjoji na mu'jiza irin tasa shi ba. Kama zaltum fi shakkin, ba ku gushe ba kuna shakka game da al'amarinsa, mimma ja'akum bihi, daga abin da ya zo muku da shi, kuna shakka na rashin imani. A wannan yanayin ba ku yi imani da shi ba, hatta idza halaka, har izuwa lokacin da Annabi Yusuf ya kaura ya bar duniya.
Qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, kuka dinga murna cewa ai daga Annabi Yusuf babu sauran wani kuma annabi da za a aiko, balle ya hana mu yin wani abin da muke yi. Kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Haka nan Allah ta'ala yake batar da wanda yake mabarnaci, shine wanda ya gane gaskiya ya guje ta, murtab wanda ya rayu akan shakka game da Allah ko manzansa. Alladhina yujadiluna fi ayati Allah, lalle waɗanda su ne waɗanda suke musu game da ayoyin Allah bayan sun fahimce su sun gane su, da ghairi sultanin atahum, ba tare da wata hujja da ya zo musu ba. Shine ba wani hujja ba ne suka riƙa na littafi ko na fahimta na daidai ko hankali hankali kubatacciya da ya tabbatar da za su iya karaita manzannin. Duk wanda ya karaita wani manzo bai da wani hujja. Kaga duk wannan hujja da Fir'auna yake kawowa ba hujja bace ta hankali, domin in ka ce kana jin tsoron Musa kada ya kawo barna a ban kasa, to kai wani irin barna ne baka yi ba. An gane ko? Sannan kai ka ce kai ne Allah kuma babu hujja, shi kuma ya zo da saƙon Allah da hujja. To kaga Allah ta'ala ya ce alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum, damu wanda ke musun ayoyin Allah ba shi da wani hujja da zai sa ya musun ayoyin Allah. Kabura maqatan inda Allah, ya isa babban yayi girmama, wato munin abin yayi girma a wurin Allah, wa inda alladhina amanu, kuma ya girmama a wurin masu imani a ce ka ƙaryata ko ka yi musun ayoyinsa. Kadhalika yatba Allahu ala kulli qalb, haka nan Allah ke dora dukkan zuciya nawa mutakabbir, mai girman kai. Wato mai girman kai kuma mun sani shine batarul haq wa gamtun nas ko, domin abin da kuma Fir'auna yake nan ya rena Musa ko, alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min ad-dallin. Kaga magana na farko da Musa ya zo wa'azi ga Fir'aun sai cewa a alam nurabbika fina walida, ba nan ka taso ƙaramin yaro a wurin mu ba. An gane ko? Da haka abin da ya fara kawai shine ya kaskanta shi, ya wulaƙanta shi. Domin idan ya kasance azzalimai ko masu fada da gaskiya, hanya mafi girma da suke su bata mai isan masu da gaskiyan shine su kaskanta shi a gaban wa sauran mutane. Yace alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Kaga kenan da ma ya tsaya, ba kai nan a wurin ba ka taso kana yaro ba, kuma ka zauna tsawon shekaru ba mu san rayuwanka ba ne, ai mun san ka, mun san me kai. Kaga a nan bai faɗi abin da Musa yin ba, amma a wurin sauran mutane sai to ai tunda shi ya riƙe shi ma uban shi ne ko, to ya san yayi mu aika aika kenan, amma ba zai faɗa ba, kariya ce irin ta uba. Kaga daga nan ya jefa shakku gawa sauran mutane, sai ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alti, kuma kai aika aikan da kai, kai ka san abin da kai aika, wa anta min ad-dhalal, lokacin baka da hankali. Kaga Fir'auna kalma na farko shine ya kaskanta Musa ko? To shi Musa ya shiru a lokacin? Me ya ce? Ai ya mai da marji. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta. Qala fa'altu idan wa ana min, ya ce to shikenan, abin da kake cewa na aikata din, na aikata a lokacin ba ni da saƙon Allah a hannuna. Shine abin da yake da farin shine wannan kisa da yayi da kuskure. To ai kisan da bai ɓoye muku ba. Da Musa yayi shiru, malamai suka da Musa yayi shiru, yayi shiru bai ce eh na aikata lokacin ai ban sani ba, domin shine na aikata lokacin ban sani ba, da bai faɗa haka ba to da duk mutanen duk hukuncin da suka yi yayi. Amma da ya ce ai na aikata lokacin ban sani ba, kaga ya riga ya kara kanshi daga dukkan wani zargi. Amma da a ce bai faɗa ba, kowa da ke majalisin zai ɗauka zai fassara daban-daban. To me yayi? Ko shan giya yi, a'a ko zina yi, a'a ko, amma da ce wannan abun guda ɗaya tilo, a ce a rayuwar mutum ya sha ko shekara 40 a kawo abu ɗaya a aibata shi da shi, yabo ne ko kushe? Mutum ya rayu shekara 40 a kawo abu ɗaya ya aikata, yabo ne ko kushe? Ai yabo ne. Da haka shi yasa Musa ya fito da abun fili, wannan abun da kake nufi na aikata guda ɗaya, na aikata ne lokacin ba da sani na ba. Kuma haka ne aiko, domin yana so ya raba su sai me ya mangar wancan ko dan bai yi nufin kashe shi ba. To shi yasa Allah ce fa kaza Musa fa qada alai, kaga mangaran shi yayi amma kuma ya mutu. To kaga a nan Shi Fir'auna ya kawo magana da yake gani zai amfani da shi wurin me? Wurin ya kaskanta wato Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka kaga musun da yake da ayoyin ta girman kai ne ya ja shi, ba dan cewa yana da hujjan yayi musun ayoyin ba. Shine kadhalika yatba Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Haka Allah yake doda zukatan masu girman kai. Kaga shi Musa, Fir'auna ya rena Musa. Na biyu kuma fa, shi yasa bai imani da shi ba ko? Na biyu kuma fa shine wato girman kai, wanda girman kai shine raina mutane kuma da kin amsan gaskiya. Sannan kuma bai so ya amsa gaskiya domin kada ya zanto iko da mulki ya kubuce masa. Sai Allah ta'ala ya ce kadhalika yadhallahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Haka Allah yake doda zukatan dukkan masu girman kai kuma masu tsaurin kai. Kaga akwai girman kai, akwai tsaurin kai. Matakin girman kai ke kai mutum zuwa ga tsaurin kai. Tsaurin kai shine bayan ka ƙi gaskiyan, sa'annan kuma kana ƙoƙarin ka rinjaye ta da ƙarfin da Allah ya baka na iko ko mulki ko isa. Allah ya tsare mu. To wannan ke nuna idan imani ya ratsa mutum fa, makance maƙarya yake yi. Ku duba wannan mutumin daga cikin majalisin Fir'auna, amma jiyan da yake fito da zance masu girman gaske saboda imanin ta ƙarfafa. To idan kaga kana ƙoƙarin ɓoye gaskiya, wai kana tsoro ko dan kana tunanin wani abu da zai biyo baya, alhali kana da daman ka faɗe ta ba abin da zai faru, to rashin imani ke alamtawa ta tare. Ana gane alamar rashin imanin mutum da ya samu daman ya faɗi gaskiya kuma ya ƙi faɗi. Haka kuma wannan ke nuna cewa duk wa'azin nan fa da ake yi mana na al'ummomin da suka shuɗe, ana so mu wa'azantu ne da su. Bambancin mu da su, halaka irin nasu ba yiwa ta sako mana ba, amma azaba kuma Allah na iya ɗanɗanawa a tsakaninmu. Shine Allah na iya sallada kan wasunmu da akan mu. Kamar yadda muke gani, ai galibi duniya tana cutuwa da azaban sama ne ko na ƙasa? Azaban wa take cuta shi? Azaban mutane. To azaban mutane wani lokaci ya mafi na Allah, sai da na mutane dogewa yake. Ka duba tsawon lokacin da aka ɗauka a ƙasar da ana zub da jini, kai ka ce ma ba ran da za a daina, don babu alamun cewa za a iya dainawa, babu wani hanya da aka kama. To kaga wani lokaci da azaban ta sako ma ta cinye wanda ta cinye da ta sauƙi, amma wannan to har wanda ba a haifa ba tana jiran shi. Ko yanzu akwai wani alama da ke nuna cewa ƴaƴan da muke haifa su ma ba za su ga wannan bala'in ba? Ai sai dai ka masa addu'a, Allah ya sa su wanye lafiya, Allah ya sa su iya cin jaraba, amma tasu tana iya fin namu. Allah ya tsare. Kuma wannan ke nuna cewa tsoratar wannan gaba ɗaya da ake ana yi ne game da azabar lahira. Dole musulmi ya zanto cewa ya sa mu kan tsoron azabar lahira ta hanyar tsoron Allah. In kana tsoron azabar lahira, sai ka sa tsoron Allah a cikin zuciyanka. Sannan game da ayoyin Allah, ba a so mutum ya zanto akwai shakka, an gane ko? Domin an ce wanda yake shakka game da ayoyin Allah, to ba zai taɓa kuma imani da ayoyin Allah ba. To kaga wannan abin da ya kai ga Fir'auna da mutanensa wannan aikin shine shakka game da wato abin da ya shafi ayoyin Allah. Allah ya tsare mu. Sai mu tsaya nan. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bayan an gama koro wancan misla yau da misalan mutanen da karnoni da suka shuɗe kafin a Fir'auna. Wannan kawo wannan magana Annabi Yusuf ya nuna akwai alaƙa, kamar da malaman tarihi suka faɗa, akwai alaƙa tsakanin Annabi Yusuf ya gangaro ya gangaro har zuwa Annabi Musa kenan. Lokacin da Annabi Yusuf ya bar garin su can Kan'ana ya dawo Misra, aka ba shi minista ko shugabanci. So nan suka yaɗu, suka yi yawa har mutanen aka samu mutanen kirki, har shi kanshi Annabi Musa.
Shi wannan rajulun yaktumu imanahu, shi ne ilimi ne yake tunatar da su na baya, history yake ba su na abin da suka sani. Duba da cewa Annabi Yusuf ya yi hijira zuwa ina? Zuwa garin Misra. To haka kuma wannan Fir'auna a garin Misra yake. To alaƙarsu ta zaman gari ce. To tarihi kuma na nan a zukatansu wanda suka gada da kakanninsu. Abin da yake tuna musu, Annabi Yusuf ya wanzar da addini. Har ya wanzar da addini, Allah ya ɗauki rayuwansa, ba su gama imani cikakke da shi ba. Har Allah gashi ya masu tagomashi da aiko da wani manzo a garinsu, ɗan gidansu, shine Annabi Musa.
To yana so ya ce yanda ba ku yi imani da Yusuf ba, wato imani shine rashin yin aiki da abin da ya ban musu na saƙon Allah ta'ala da kuma adalci da kuma tsarin adalcin da ya ban musu. Ya ce ba ku gushe ba kuna shakka, shine ba ku yi jaddada abin da ya ban muku ba na imani da aiki, har gashi kuma Annabi Musa ya zo. Kaga a nan ma yana tabbatar musu da shi ma Annabi Yusuf abin da ya zo da shi, shi Annabi Musa ya zo da shi. Akwai alaƙa ta gari, akwai ta kuma addini, an gane ko? Amma babu wani nassi ƙarara da ya nuna cewa akwai alaƙa ta jini a tsanin tsakaninsu. Wanda shi kaga shi Annabi Yusuf, ai kaga shi ba ɗan Misra ba ne, kuma fari ne, ɓangaren Larabawa yake. Shi kuma Annabi Musa kaga Baƙibɗe ne, Baƙibɗe kuma yankin Afirka ne, Ƙibɗawa yankin Afirka ne. To amma dai lalle akwai alaƙa ta manzanci da annabta, shine wannan rajulun yaktumu imanuhu sai ya alakanta su da wanda. An gane ku, ba wai cewa su ba su yarda da Annabi Yusuf ba, amma kuma suna shakka. Shakka shine su ki wanzar da manzancin da ya ban musu. Har yau gashi kuma Allah ya aiko manzo kuma kuna shakka game da shi. To shi yasa wannan maganganu da wannan rajulun min ali fir'auna yayi, maganganu ne masu faɗin gaske wanda suke kunshe da sharhi da kuma abubuwa da yawa masu ban sha'awa a cikin maganganunsa, wanda kuma shi kanshi littafi ne ma mai zaman kanshi, ba maganan karatu ɗaya ba. Allah ya taimake mu, Allah ya jaddada mana imani, ya ba mu ikon cikawa da imani. Abin da ku faɗi dai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko taɓa harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya masa, wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yaye masa, wanda ba su lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, an fara da mu da ita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tawassuli da wannan majalisi mai albarka, Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka, Allah ya ƙara mu zuri'ar mu albarka, Allah ya ƙara mu neman mu albarka, ƙasar mu Allah ya ƙara mata albarka. Tsani da ke addaban mu a wannan ƙasa Allah ya kawo mana sauƙi da gare ka. Wanda suke shirya mana ta'addanci da zalunci Allah ka fi mu sanin su, Allah kai mana maganin su. Wanda suke hannun miyagu an yi garkuwa da su da zalunci Allah kubatar da su, ka amintar da su. Mu kuma Allah ya ƙara mana tsaro da kariya da gare shi. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان، زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضى. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيئ الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.